Gasar cin kofin Afirka na shekarar 2025 wadda ƙasar Morocco ke karɓan bakuncinta. A nan birnin Rabat ana fara gasar ne da fafatawa tsakanin ƙasar Morocco da ƙasar Comoros. A dubban magoyan baya na ƙasashe ne suka hallara a nan, wato filin wasa da ke Rabat, babban birnin ƙasar Morocco, don nuna goyon bayansu ga tawagogin ƙasashensu a waɗanda za su fafata a wannan gasa. Ƙasashe 24 ne dai za su fafata, kuma suna neman su yi nasara wajen ɗaukan wannan kofi na Afirka. Da zaran an gama bikin buɗe wannan gasa a nan birnin Rabat, TRT Africa Hausa za ta tattara nata yi nata ta tafi birnin Fes, inda tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya, wato Super Eagles, za ta buga wasanninta na matakin rukuni. Ranar 23 ga watan Disamba, tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya Super Eagles za ta yi wasanta na farko a wannan gasa, inda za ta fafata da tawagar ƙwallon ƙafa ta Taifa Stars ta ƙasar Tanzania. Wasu na ganin cewa ƙasashe irin su Morocco da Cote d'Ivoire da Senegal da kuma Masar su ne ƙasashen da ke sahun gaba wajen iya lashe wannan gasa. Sai dai kuma wasu na cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Ku biyo mu domin samun hirarraki da labarai da sharhi game da wannan wasa.